Hawan Tudun Wada, wanda yake cike da tarihi, ƙayatarwa da kuma nuna ƙarshen bukukuwan hawan sallah na wannan shekara na shekarar 2026 a jihar Gombe, inda ya jawo ɗimbin jama'a daga ciki da wajen jihar. Tudun Wada wuri ne na tarihi da ke ɗauke da fadar Sarkin Gombe, ya cika da armashi da hasken al'adu da gargajiya, yayin da mahaya dawakai, masu sarautun gargajiya da hakimai suka fito cikin ƙayatarwa da kuma ɗaukaka. Mazauna da baƙi sun taru cikin farin ciki domin shaida wannan biki na hawan sallah, wanda ya nuna ɗimbin al'adun gargajiya da haɗin kan al'umma, musamman a wannan fitowa ta Tudun Wada.
Ka abu ya burge ni sosai, farin ciki da sallah, komai ya burge ni, komai inot wallahi. Ina fata alkhairi.
Saboda wannan fita ce ta unguwarmu, fita ce ta Tudun Wada, fita ce ta alfahari. Domin ko shi kanshi Sarkin Gombe yana jin daɗin wannan zagaye na unguwan Tudun Wada.
Bikin ba wai kawai yana haskaka muhimmancin al'adun hawan sallah ba ne, har ma yana ƙarfafa buƙatar kiyaye tsarin gargajiya domin amfanin al'ummomi masu zuwa.
Kuma kamar yadda aka sani, wajen raya al'adu Gombe ta yi na ɗaya wajen daba a Najeriya.
To, al'ummar jihar Gombe muna so su ci gaba wa state ɗin addu'a, sannan kuma su ci gaba da bin manyanmu, musamman sarki da Allah ya bamu, Dr. Abubakar Shehu Abubakar.
Ta Tudun Wada ita ne inda fadan Gombe take. To nan kamar hawa ne na cikin gida. So mai martaba ya ga ya kamata a ci su mutanen Tudun Wada su ma a yi musu daba na musamman.
Bayan ga kyan ado, lemar sarki tana da muhimmiyar ma'ana a tarihi, domin tana wakiltar shugabanci, kariya da ci gaba da al'ada. Bayyanarta a hawan Tudun Wada na tunatar da jama'a gadon tarihi mai ɗorewa na masarautar da kuma irin girmamawar da ake bai wa sarakunan gargajiya a jihar Gombe. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.